Assalamu alaikum ɗaliban wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban lessons ɗin da muke gabatarwa a mai taken English Formula, wato kayan aikin koyon Turanci. Wato kar a manta, waɗannan kayan aikin, waɗannan su ne kayan aikin da za su taimaka wa mutum ya saurin koyon Turanci, shi yasa muke ba su mahimmanci. Kuma wannan darasin shine English Formula 5, wato English Formula 5. Sannan kuma English Formula 5, idan ba a manta ba, English Formula da ya gabata mun yi darasi ne akan yadda ake tambayar lokaci, ƙarfe nawa yanzu, kuma da yadda mutum ya kamata ya ba da amsa da Turanci. Kuma in ba a manta, bayan a karatun da aka mun shiga aji mun tattauna da ku, kusan kowa ya yi practical ta yadda zai iya zamanto a aikace. Kusan insha Allah kowa ya gwada faɗar cewa yadda ake cewa ƙarfe nawa da kuma yadda ya kamata ya ba da amsa. To a wannan lesson ɗin za mu yi dubi ne akan asking for personal information, yadda za ka tambayi bayanai da suka shafi mutum, ko kuma shi wani ya tambaye ka bayanai da suka shafe ka, ka ba shi amsa da Turanci. To idan ba a manta ba, a can baya a ɗaya daga cikin English Formula mun yi magana shigen wannan, to amma wannan ƙari ce. To idan kana so ka tambayi personal information na mutum, wato sunansa, adireshinsa, in an ce adireshi wato inda yake zaune kenan, da kuma hobby ɗinsa, wato menene nishaɗinsa. Kamar misali, wani in yana nishaɗi yakan buga ƙwallon ƙafa, wani in yana nishaɗi yakan je yayi table tennis, wani in yana nishaɗi yakan yi ƙwallon kwando, wani yakan yi waƙa, wani yakan yi rawa. To a bisa misali gashi nan na kawo: What is your name? Yaya sunanka? What is your name? Yaya sunanki? What is your address? Menene adireshinki? What is your address? Menene adireshinka? What is your hobby? Menene abin nishaɗinka ko abin nishaɗinki, kayan nishaɗinka? To a bisa amsa ta misali wadda mun shiga aji, ita ma haka muke so kowa ya je ya nazari domin ya zo mana da amsa da name ɗinsa da address ɗinsa da hobby ɗinsa. To na ba da misali a wurin amsar "What is your name?" Sai na ce me? My name is Mahmud. My name is Mahmud. Sunana Mahmud kenan. Ka kowa a cikin ku in ya zo sai ya gane yadda zai faɗi shi kuma nasa. A tambaya kuma ta "What is your address?" Menene adireshinka ko adireshinki? Sai na ba da amsa me? My address is Kano, Nigeria. My address is Kano, Nigeria. Adireshi na shine me? Kano, Nigeria. A wurin tambaya ta "What is your hobby?" Menene nishaɗinka ko kuma menene nishaɗinki? Sai na ba da amsa da cewa me? My hobby is dancing. My hobby is dancing. Nishaɗi na shine yin rawa. Nishaɗi na shine yin rawa. To kowannen ku ya kasance cikin ready in mun shigo aji ranar Asabar da ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya, ƙarfe 12 kenan agogon Saudiya. To waɗanda ban san lokacinsu ba sai su saita tsakanin Najeriya da inda suke zaune bambancin awa nawa ne. Mu dai a Najeriya ƙarfe 10 na dare ne za mu shiga wannan aji ɗin kamar yadda muka yi a wannan satin. To saboda haka, my name is Mahmud. My address is Kano, Nigeria. My hobby is dancing. Can you say the same? Kuma za ku iya faɗar haka? Tabbas za ku iya faɗa in dai kun yi practical, kun yi training. To da kun shigo aji za ku ba mu wannan amsa, kuma kowa in ya ba da amsa za mu tambayi 'yan aji cewa what is his name, what is his address, what is his hobby. In mace ce, za mu tambaya what is her name, what is her address, what is her hobby. Idan da tambaya sai ku yi kafin mu shiga aji. Idan kuma babu tambaya, da fatan kun fahimci shi ma wannan darasin, sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.